Kan komai. Ala, ku saurara, innahum yathnuna
It's 4:44 p.m.
Abin da yake ba daidai ba. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, to ai ko lokacin da suke lulluɓa da tufafinsu, Allah ya san me suke a ciki. Ya'lamu ma yusirrun, ya san duk abin da bayi suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, ya kuma san duk abin da bayi suke bayyanawa. Innahu, domin shi Ubangiji, alimun, mai cikakken sani ne, bi dhati sudur, da dukkan abin da ke cikin zukata, ba ma wai abin da yake wajensu ba. Wannan sura, Suratu Hud, za ta yi bayani game da manhaji na manzanni ta yarda suka dinga fuskantar mutanensu. Sura ce wadda take Makkiya, wanda mafi yawan huruful suwar wanda suke masu farawa da huruful muqatta'a zaka ga su ma Makkiya ce. Tana daga cikin surorin da suka fara da alif lam ra. Yunus ita ce farkon ta wacce muka gama, ita ma alif lam ra ce. Sai Hud alif lam ra ce. Sai mai binta Yusuf alif lam ra ce. Sai Ibrahim ita ma alif lam ra ce. Sai kuma wato ainihin Ar-Ra'ad, ita kuma alif lam mim ra. Sai Hijir alif lam ra. Alif lam ra. Wannan haka ake cewa Allah kaɗai ya san me yake nufi da su, amma mafi yawa sukan fara da ƙalubale akan Alƙur'ani. A Suratu Yunus wacce ta zo daga farko, Allah ya ƙalubalanci waɗanda suke ja da Alƙur'ani a matsayinsa na wahayi da ya saukarwa babban manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya ce: akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Ya kasance ma mutane wani abin mamaki dan mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu, wanda shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga wahayin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine Alqur'ani. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi ga annabawa da Annabi Nuhu da annabawa bayansa. Nan ma da aka ce alif lam ra, sai aka ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne kamar an kaddara hadha kitabun uhkimat ayatuhu, wannan littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, aka kyautata ayoyinsa. Haka ma a Suratul Hijr, alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, waɗannan ayoyi ne na littafi kuma abin karantawa wanda yake abin bayyanarwa. Haka kuma a Suratu Yusuf, alif lam ra inna anzalnahu qur'anan arabiyya, mun saukar da shi Alƙur'ani balaraban yare. Haka kuma a Suratu Ar-Ra'd, alif lam mim ra, alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, Suratu Ibrahim kenan. Haka dai za ka yi ta gani suna farawa akan bayani akan littafi. Kitabun, malamai suka ce ana kaddara hadha mubtada ne aka shafe aka tabbatar da kabar din. Hadha kitabun, kalmar kitabu masdari ne na fi'ilin kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, abun rubutawa. Alqur'ani shike da wannan suna. Daga cikin sunayensa alkitab, yana da sunayen shahararru kaman biyar. Akwai Alqur'an, alif la shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Wanda yake nuna kalmar Qur'anu tana nuna abin karantawa muayyani. Masdari ne bi ma'ana wato almuradu bihi ismul maf'ul almaqru'ul muayyan. Sha karatu, shi yasa ya fara da iqra'a, yi karatu, aka kira shi alquran. An kuma kira shi adh-dhikr saboda shine zikirin Allah. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne nan muka saukar da zikiri, shine alqur'ani, wanda kuma Allah ya barazana ta jefa damuwa ga duk wanda ya rabu da shi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga wannan zikirin nawa da na saukar, to dole sai yayi rayuwa cikin kunci. Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda yi wa Qur'ani dundume, za a gwama masa shaidani ya zama abokin gwamunsa. Haka kuma Allah ya tabbatar da natsuwa ga waɗanda suka bi shi. Allah jalla wa ala ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani, zuciyarsu kawai tana nutsuwa ne da zikirin Allah, shine alqur'ani. Lalle ku saurara, da zikirin Allah ne kadai zuciya take nutsuwa. An kira shi da at-tanzil. Allah ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, kan cewa saukar da shi aka yi, kamar yadda babanmu Adam alaihi salam ihbatinsa aka yi daga aljanna wacce take sama aka saukar da shi duniya, sai aka biyo shi da littafin shiriya, shine alqur'ani. Tanzilu rabbil alamin wa wahyuhu bi tilawati al-ahbari war ruhbani. Allamatul Qahtani ya ce Qur'anin nan saukakken ubangijin halitta ne, wahayinsa ne da tilawar malaman Yahudu da Nasara, su ne wato al-ahbar da ar-ruhban. Haka kuma an kira shi da alkitabu. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga sarkin da ya saukarwa da bawansa littafi wanda ke ɗauke da ma'anar littafi. Domin alkitaba tana nufin aljam'u wa dham, tarawa da haɗawa. To shi alƙur'ani shine littafin da ya tara komai, ba abin da babu a cikinsa. Ɗaya daga cikin fassarorin malamai, ma farratna fil kitabi min shay'in, ba abin da muka yi sakaci ba mu sa shi a cikin wannan littafi ba, komai yana ciki. Shi yasa al-Abdullah bin Mas'ud zuwa ga wani isnadi a wani athar da yake daga gare shi ya ce huwa hablullahi mubin, huwa hablullahi matin. Alqur'ani ne igiyar Allah kwakwara. Yace ismatul liman tamassaka bih, tsaro ne ga wanda ya kankame shi, wa najatul liman tabi'a, kuma tsira ne ga wanda ya bi shi. Yace huwal faslu wa laysa bil hazl. Alqur'ani zance ne daki daki, innahu laqawlun fasl, ba hargitsatsen zance ba ne ba. Yace wa man ibtagha al-huda min ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya tafi laliban shiriya ba ta Qur'ani ba, to Allah zai batar da shi. Saboda haka ya ɗau sunan alkitabu, wanda kitabu ɗin ya ɗauki kuma alfurqanu. Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Sarki ya tabbata, albarkokinsa sun haɓaka, sun yi yawa, sun faɗaɗa, sun yi naso, sun yi maiko. Sarkin da ya saukar wa littafi na raba gardama ga bawansa shine alqur'ani. Saboda haka alkitabu nan ana nufin alqur'ani, wanda duk abin da ake buƙata a cikin akwai, duk abin da ake buƙata na rayuwar duniya da na lahira Allah ya saukar a cikin wannan littafi. Allah ya gaya mana, imma ya atiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo muku daga cikinku, ya ce famanittaba'a hudaya, ko kuma ya qussuna alaikum ayati, suna kissanta muku ayoyina, su ne alqur'ani. Mu anamu annabi sallallahu alaihi wasallam shine ayar Allah da ya zo mana. Sai Allah ya ce uhkimat, an kyautata, daga ahkama yuhkimu ihkaman, kyautata abu da inganta shi da samar da shi bisa tsarin da babu ya shi, shine al-ihkam. Dukkan hukuncin Qur'ani adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Ubangijinka ta cika ta kowace fuska.
Sidqan fi akhbarihi wa adlan fi hukmihi. Duk wani hukunci da ya zo a Alƙur'ani, to gaskiya labarin da ya zo a Ƙur'ani gaskiya ne. Duk wani hukunci da ya zo a Alƙur'ani cikakke ne, tammi ne, babu wato ainihin wata tawaya a cikinsa, babu wani abin buƙatar ciko a cikinsa, sai dai in mutum bai fahimta ba. Saboda haka Allah ya kyautata shi, zubin ayoyin da jerin gwanan ayoyin an zuba ilimi a cikinsa. Tasalsuli ne wanda in ba Allah ba, ba wanda ya sai wannan tsari. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, yanzu ba za su tunani akan Qur'ani kadai ba, ya isa su imani da Allah. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'anin nan da daga wurin wani Allah ya zo, to wallahi sai an samu saɓani mai yawa a ciki. Mutum ya shekara 23 yana baka labari, kuma ba labarin da ya ci karo da juna, ai bai isa ba, sai yana cikin zancen ya warware wani. Amma Alkur'ani, ayar da aka saukar ta farko iqra'a, bata ci karo da aya ko ɗaya ba har zuwa ayar ƙarshe wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kuma ga insijami, idan yana ba da labari, idan yana baka labari, in kissa za a yi, haka zai baka ita daki daki a jere, kwakwalwarka tana karɓan saƙon. Idan kuma wato wani abu zai bayar na hukunci, haka shi ma za ga ya taho da shi, haka za gan shi cikin tsari, shine al-ihkam. Sannan ilimin harshe, Alƙur'ani ya yi gwaninta wajen zuba harshe da Allah jalla wa'ala ya yi amfani da shi, gwaninta ta balaga, ga ijazi ƙarshe wajen ba da labari. Yawanci wato ƙissoshin da sukan zo a littattafan da suka gabata Alƙur'ani asfar ne manya-manya, musamman malamai suka ce ƙissar Annabi Adam a wurin Yahudawa littattafa ne manya-manya a sifru takwin, ɗirka-ɗirkan littafa ne. Amma Alƙur'ani sai aka tushe maka ita, duk abin da bai da wata fa'ida sosai ba sai an gaya ma ba, sai kawai aka dinga baka wani abin ma kai za ka hanga da hankalinka, aka yi kaza, sai kawai a tafi labarin gaba. Kai ka san cewa a tsakani akwai labari, amma ƙwaƙwalwarka ta gano maka sosai a Alƙur'ani in ba da kissa ne. Saboda haka in zubin zance ne kuma an kai makura, hatta harufan Larabci babu tanafuril hurufi a kalma ko ɗaya daga cikin alkalmomin Alƙur'ani. Laraba suna kiran wani abu da yake a cikin balaga matsala ce, shine tanafurul huruf. A Alƙur'ani babu wani. Duk kalmar da ka gani sai ta ji daɗin. Kuma Ƙur'ani ya ma kawo wasu kalmomi wata ƙira wadda Larabawa ba su iya ƙerawa ba sai da Ƙur'ani ya zo da su, kamar yadda muka faɗa jiya. Fa asqaynakumuhu, ba ta da wahala, ba ta yi wahala faɗa ba, amma kuma ga wasu abubuwa da aka jera, Ƙur'ani ne kaɗai za ka samu fa daban, asqai daban, na damiri daban, ku daban, mu daban, hu daban, ga wawu a damir, kalma harafi wajen 10 a kalma ɗaya. Alƙur'ani kenan. So da haka babu tanafurul hurufi a cikin jerin gwanon larabcin Ƙur'ani. Shine Allamatul Qahtani ya ce wa nazamtahu bi balaghatin azaliyatin takyifuha yakfa ala al-abhani. Ubangiji ka tsara Ƙur'aninka da balaga ta fil azal, wanda gane haƙiƙanin balagar Ƙur'ani ya ɓoye ƙwaƙwalen ɗan adam, saboda tun kafin masu ƙwaƙwale-ƙwaƙwalen balaga su zo Ƙur'ani ya sauka. Saboda haka a cikinsa akwai ihkami na kowane iri. Dan Allah ka duba harkar gado, Alƙur'ani ya kawo maka a cikin aya uku rak cikin Suratun Nisa, yusikumullahu fi auladikum walakum nisfu ma taraka azwajukum yastaftunaka. A ciki aka baka alfurudul muqaddara guda shida: nusufi, rubu'i, thuluthi, thuluthan, sudusi, thumuni. Kuma a ciki aka rarraba aka bawa kowa nasa, aka fitar maka da magada 10 maza, magada 7 mata, ko magada 15 maza, magada 7 mata. Kuma kowa aka bashi rabansa. A ciki kowanne idan suka haɗu, aka ce maka idan an haɗu magada, inda da akwai wani wanda za a ce gaba ɗaya magadansa sun haɗu, to mutum biyar in sun haɗu ba wanda yake hana su gado. Ɗa ba mai hana shi gadon ubansa, uba ba mai hana shi gadon ɗansa, Ya ba mai hana ta gadon ubanta, uwa ba mai hana ta gadon ɗanta, mata ba mai hana ta gadon mijinta, miji ba mai hana shi gadon matarsa. An gane ko? Ko da za su haɗa ce ga wani ya mutu ya bar uwa ya bar uba, duk suna da gado. Ya bar ɗa ya bar ya, duk suna da gado. Ya bar mata tana da gado, ko ta bar miji yana da gado. So aka yi wani irin hikima a cikin wannan. Ilimi ne mai tarin yawa a cikin rabon gado. A cikin tashri'i na Alqur'ani an yi ihkami a cikinsa. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi. In gani ko? Haka dai ga sunan, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, in barawo ya sata ku datse mai hannu. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa rahimahullah mai suna Adda'u wad-Dawa ya ɗauki wannan uqubat din na shari'a ya dinga fitar da hukunce hukunce da hikimomin Allah a cikin su. A cikin wannan ce a yanke hannun barawo in yayi sata tare da dukkan bin ka'idodi. To uhkimat, al-ihkam kenan, itqan kenan, yin abu cikin kan gado, kamar yadda za mu gani nan gaba abin da ake nufi da hikima. Ayatuhu, ayoyin Alqur'ani. In ka ce al'ayat, jam'i ne na ayatun. Kalmar ayatun a Larabci tana zuwa da ma'anoni da yawa. Akwai sanda take zuwa da ma'anar al'alama, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabut, ma'ana inna alamata mulkihi. Akwai inda take zuwa da ma'anar dalilul qudra, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Akwai kuma inda take zuwa da ma'anar mu'jiza, sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ayatin bayyinat, kaga ana nufin mu'jizozi kenan. Akwai kuma inda take zuwa da wato ma'ana ta dalil kudura kamar yadda muka faɗa. Sannan nan da aka ce ayatuhu, in aka ce al'aya ana nufin wani gutsire daga cikin ayoyin ko kuma wani ɓangare daga cikin Alƙur'ani, shine abin da ake nufi da aya. Ayoyin Alƙur'ani, kowace aya mu'jiza ce ita da kanta, ita kaɗai ayar ta zanto mu'jiza. Kowace aya a Alƙur'ani yana ɗauke da surori guda 114, yana ɗauke da ayoyi 6,200 a ‘yan kan a lissafin madani al'awwal 14, a al'awwal 17, a lissafin madani a thani 14, a lissafin kufi 36. Su ne ‘yan kan. Su wasu surorin a yi su masu sura masu aya mai yawa, kamar Suratul Baqara, ita ce tafi kowace sura tsawo. A cikinta kuma aka samu ayar da tafi kowace tsawo, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin. A kuma sura aya wacce tafi kowace gajarta a Qur'ani cikin Suratul Rahman, mudhammatan, kalma ɗaya ce kuma ayat ita tafi kowace gajarta. Dangane da surori kuma, sura da tafi kowace gajarta ita ce Suratul Kautsar mai aya 3. An gane ko? To so da haka ayoyin Qur'ani su kansu mu'jiza ne. Wasu surar mafi yawa kaga surori masu ayoyi masu tsawo sun fi zuwa a surori masu tsawo, ayoyi gajajjeru sun fi zuwa a cikin surori gajajjeru. So sa ake ce musu mufassal, masu gajerun ayoyi daga Suratul Hujurat zuwa ƙarshe su ake kira mufassal saboda suna da gajerun ayoyi. To ayatuhu, zubin ayoyin Qur'ani ma mu'jiza ce. Shine abin da Shauqi yake faɗa a cikin waƙarsa, ya ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yazinuhunna jamalul itqi wal qidami. Annabawa sun zo da ayoyi da yawa, fansaramat, sun gugutsire, waji'tana bi kitabin, mu kuma gashi Annabi alaihi salam ka zo mana da wani littafi gairi munsarimi, ayoyinsa ba za su yanke ba. Ayatuhu kullama tala al-mada jududun, duk sanda zamani yayi tsawo ayoyin Qur'ani sababbi suke komawa. Ayatuhu kenan. Yaziduhunna jamalul itqi wal qidami, tsawon dadewa abin da yake ƙara wa ayoyin Qur'ani shine a wato kyau da ado. Fussilat, Allah ce thumma fussilat, sai kuma aka fayyace. Fassala yufassilu tafsilan, fayyace abu kenan. Allah ce innahu laqawlun faslun, Qur'anin nan zance ne fayyatacce. Allah ya ba wa Annabi Dawuda faslul khitab, Kamar yadda Allah jalla wa ala ya faɗa. To amma Alqur'ani shine zance wanda yake ƙarshe ta fuskar fasul khitab. Ka ɗauki suratul Fatiha, ɗauki suratul Fatiha, ka duba ka ga wani insijami. Da farko ka fara gode wa Allah, shi yasa wasu malamai suka ce akan kaddara a farkon ta qulu alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, ka ambaci sunan Allah. Rabbil alamina, ka ambaci sunan Allah. Arrahmani, ka ambaci sunan Allah. Arrahimi, ka ambaci sunan Allah. Maliki, tana ta tafiya da kwakwalwarka, yanzu kana ambatan Allah, kaga duk wanda kake ambata yana jinka. Kana zuwa maliki yaumiddini, sai ka komar da zamiri ga kiɗaba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bauta, gare ka kadai muke neman taimako. Gashi Qur'ani ya turo ka, ya zo da kai, da kana magana da ghaib, wato sai matso da kai, yanzu ka zama mukhatab ko ka zama hadir. Kana gama Fatiha ka ce ihdinas siratal mustaqim, sai ka shiga Baqara, ka ce a baka shiriya ko, sai aka ce alif lam mim. Wannan kwakwalwarka za ta yi tawo ba ta san meye ba, kawai Allahu a'lam bi zalik. Zalikal kitabu, wanda wani littafi kake karanta, la raiba fi hudan lil muttaqina. Ba kai kace ihdinas siratal mustaqima ba, to ga shiriyar hudan amma lil muttaqina. Yanzu aikin da ke gaban ka sai ka laluba, kana cikin masu takawa? A'a, to bari ka je ka shiga cikin masu takawa don wannan littafin ya zama shiriya gare ka. Da aka ce alladhina yu'minuna bil gaibi, an fara da maganar imani, gaibi gaibi. Can ƙarshen sura sai aka ce amanar rasulu, magana da ta imani, bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. An fara da maganar imani, an tafi ga maganar imani. Kana gama ta fansurna alal qaumil kafirina, sai kuma kace alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alaykal kitaba, ba daidai na maganar littafin ba, zalikal kitabu. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata. Ana tafi ana baka hukunci kuma ana baka wani labari. In baka san at-taura ba sai kama tunani me at-taura. Wal injil min qablu, ashe kafin wani qur'ani akwai wani littafi, hudan linnasi wa anzala al-furqan. Me furqan? Al-qur'ani. So da aka fussilat kenan, at-tafsil Allah yake maka wurin da yake kuma an kawo shi a wato ijaz, mafi yawan abubuwa ijaz haka alqur'ani ya dinga zuwa da su. So da haka tafsilin kenan, zance ne na wanda kowane irin mutum zai iya fahimtar sa, sai dai in bai samu mai iya ciro masa zancen ya bashi ba. A lokacin da aka samu rashin ƙwarewa wajen iyar da saƙon, sai a kasa gane saƙon. Ba laifin abin bayar da saƙon ba ne, laifin mai ba da saƙon ne. Saboda haka fussilat, alƙur'ani a fayyace yake daki daki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya karanta shi da sauri, yakan ma Nana ta wani lokaci a hankali. Nana Ummu Salama radiyallahu anha wa ardaha ta hakaito mana karatunsa iya jan madda, Bismillahir rahmanir rahim. Abdullahi bin Mas'ud ya koya wani wa inna masadaqatu lil fuqara'i, ya ja, sai shi wancan bai ja ba, sai ya ce ma hakaza aqra'aniha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni fa ba haka manzon Allah ya karantar da ni ba. Shi yasa hatta shi kansa tajwidin, wato ana magana ne ta sanin wato ƙwarewarka a karatun Qur'ani, shine ma'rifatu al waqf wal ibtida, al waqf wal ibtida. Shi yasa Allah ka ji kan Khusari da rahama, Allah ka gafarta masa. Ko baka jin larabci, in ka ji yadda ake waqafu da ibtida, zaka ji cewa kai abin yana burge ka, zaka ji cewa an iya, an tsaya a inda ya kamata a tsaya, an tashi a inda ya kamata a tashi. An gane ko? So da ka walafu shine Allamatul bil Jazari ya ce wa ba'du ma'rifa wa ba'du ta'rif menene wa ba'du ma'rifatika litajwidi la budda min ma'rifati alwuqufi. In ka san tajwidi kuma dole ka zo ka san waqafi. Malam Sakawi ya ce ya man yarumu tilawatal Qur'an wa yarudu sha'awa a'immatil itqan. Mutumin da yake son sha'awa, wato wani tsawon tsauni mai tsawo na a'immatil itqan, masu karanta alqur'ani tare da itqani da kyautata shi. Shi sa Allah ce wa rattalnahu tartila, muka rera shi daki daki.
Fussilat kenan, at-tafsil al-mufassal ne Allah ya saukar da kayansa. Allah sai ya ce milladun. Duka yanzu kana tunanin wannan ihkami, wannan tafsili ta ina ya zo? Sai aka ce maka milladun, daga wajen Hakim, mahalicin hikimar ma gaba ɗaya. Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa Alwabil, a littafinsa Alfawaid, yana bayani akan hikimomin Allah cikin zubin halitta, abin zai baka sha'awa. Yace ka duba a cikin littafin kuma littafinsa Miftahi Daris Sa'ada, ya ce saboda hikimar Allah jalla wa'ala bai taɓa toshe maka ƙofa ta arziki ɗaya ba sai ya buɗa ma wanda ta fita. Lokacin da ɗa, ka duba ɗa yana cikin ciki, ƙofar cin arzikinsa guda ɗaya ce, ta cibiya ake tura masa. Amma da aka fito da shi duniya sai ƙofofin suka zama biyu, sai zama yana sha ta mama da tanan da tanan, kuma kowanne test ɗin da yake bashi daban. Lokacin da ya isa yaye, ana yaye shi kuma sai ƙofofi suka buɗe na arziki, na ciye-ciye. Da ruwa kawai yake tsotsa, yanzu ko ya sha koko, ya sha shayi, ya sha madara, ya sha wannan, ya ci kwai, ya ci nama, musamman yaye irin na ɗan da. Ka san da zumunci ake sosai, idan za a yaye yaro lokacin yaron bayawa, sai a sanar ɗan wane ya isa yaye. To duk wanda yake dangantaka da uwar da uban, kowa sai ya kawo ɗan abin da zai kawo. Shi yasa sai yaron ya ta cin kaji sai ya murmure, amma yanzu yaron yanzu sai dai a haɗa shi da awara. To ai awaran ma ta dan fude ko? So hikimar Allah jalla wa ala, in ya auren ma ta fara tsada. To Allah shi kyauta. So da haka kaga kenan Allah yana da hikima. Duk abin da Allah ya yi, kakkai saurin ganin cewa me yasa yayi. Ka tsaya sai kaga hikimar Allah jalla wa ala a ciki, sai kaga hikimar Allah a ciki. Shi yasa wa'ansu wanda ake kira al'arifuna billah, duk wani abu da Allah ya yi suna tsaya ne su ga meye hikimar yin wannan abin. Kai kanka a jikinka ka duba idanuwanka, sai i guda biyu su suka fi dacewa. Yayi kunnuwa a nan gefe, da a ce kunnanka a tsakar ka yake, duk sanda za a yi ruwan sama ka haɗu da aiki sai ka tare, ko ba sai ya cika ma kunne. Amma shi kunne ƙasa yake kallo, ko ka fita ana ruwa ya dinga sauka. Ido gashi abin. A cikin littafin Miftahi Dari Sa'ada din shi Ibn al-Qayyim din rahimahullah ya ce ka duba kai, koko ɗaya ne amma ya masa ƙofofi. Ruwan gishiri al'adarsa baya tafiya, tsayawa yake, shi yasa ruwan teku baya tafiya, a tsaye yake. To sai aka sama ruwan gishiri a idanunka, ka buɗe idanka amma baya zuba, ko ruwan gida yana zuba. To hikimar kenan. Sannan baki kuma aka sa mai ruwan daɗi, shi kuma da aka buɗe baki me zai faru? Da kai da kuda za ku ci. Sannan kuma yawu zuba zai, ko in baki ya daɗe a buɗe me yake faruwa? Yawu ne yake zuba. Sai aka sa mai farfi aka rufe. An gane ko? Shi kuma kunne ruwansa saboda kwalaban mai kuda sai aka sa mai danko kuma ga ɗaci. Ga kuma duk wannan ƙoƙo ɗaya ne fa yake fitar da su. Ido ruwansa ruwan manda haka yake, baya zuba sai ka taɓo shi. A buɗe yake saboda al'ada ido zai zama a buɗe. Shi kuma baki ruwansa ruwan daɗi, in an bar shi a buɗe zuba zai, kamar yadda ruwan teku, ruwan rafi ai tafiya yake yi ko? To ruwan baki in ka buɗe baki zuba zai yi, kuma ƙuda ya taya ka sha, ko ba ka wani. Ruwan kunne kuma aka sa mai wani irin danko, duk wani kwalamamman ƙwaro inda baka ga ba in ya ɗan yi ciwo ɗiwa ta fito ka ga yadda ƙuda yake damun mutum, saboda ba mai ɗacin ba ne. Amma asalin mai ɗacin yana kallo da ya je zai ji wari sai ya tafi. Sinadari ne Allah ya ajiye maka. Duk wannan wata hikima ce ta Allah. Shi ko wannan abu da ake magana da shi harshe, saboda Allah ya san haɗarinsa, ya sa wasu ƙasusuwa aka rufe shi kyam, amma duk da haka fitina yake harshe ba. Ka duba haƙorai yadda suka mai wata irin wato rufe, amma sai da ma'aikin Allah ya riƙe nasa ya ce kuffa alaika hadha. Kaga wannan? Ha, ka kiyaye shi. An gane ko? Almuhim dai Allah hakimun, babu wani abu da ya face da akwai hikima a cikinsa. Khabir kuma akwai ƙwarewa. Khabir za ta zuwa daga ma'anar alkhibra, ƙwarewa a cikin abu. Za ta zuwa daga ma'anar alkhabar, ba da labari. Duka Allah yana da wannan sifar. Khabir daga khibra, in zai baka labari zai baka labarin ya san abu ciki da waje. Khabir ƙwarewa cikin al'amari. Shi yasa sunan Allah alhakimu a Alƙur'ani ya yawaita haɗa shi da al'azizu, ya yawaita haɗa shi da al'alimu.
Sai kuma a wasu wuraren ya haɗa shi da alkabiru. Ya shi kansa sunan alhakimu ɗin ya ƙunshi ma'anar ƙwarewa, sannan alkabiru ma ya ƙunshi ma'anar ƙwarewa. Shi yasa babu wani harafi a Alƙur'ani da aka sa shi idan ka cire shi face an ma'anar da ayat ta bayar, in ka cire harafin ba za ta bayar harafin ba, ta ba da ma'anar ba. Kuma babu wani lungu da saƙo a Alƙur'ani face in ka sa ko a kai ko aluja ka ƙara sai ma'ana ta canza, ba zai ba da ma'anar da Alƙur'ani ya, saboda zancen Allah ne. Haka Allah jalla wa ala ya saukar da shi. Shi yasa ya ce wa inna lahu lahafizun. Qur'ani ya ƙunshi wannan. To me yasa aka saukar da Qur'ani? Me yasa aka fayyace shi? Me yasa yake da cike da hikima? Dan me? Allah ta'budu illa Allah. Dan kar ku bauta wa kowa sai Allah. Idan ka bi Qur'ani, kai ka san maluki bai sai irinsa ba. Idan ka kalli Qur'ani, kai ka san zancen Allah ne. In ka bibiye shi, ka fahimce shi, kai ka san Allah da ya saukar da Qur'anin ya isa a ya cancanci a bauta masa. Ita kuma bauta ita ce gaya almanshuda min al-khalq, min khalqil jinni wal ins. Hikimar alhakimu bai halitti mutum da aljan ba sai dan bautarsa. Yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba dan wani abu face sai dan su bauta mini. Hadithin Mu'ad ibn Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadri ma haqqullahi alal ibad? Yana cikin sahihai. Yace ka san hakkin Allah akan bayi? Yace Allah wa rasulu alam. Yace hakkin sa akan bayi su bauta mai, kar su masa shirka. Shi yasa ubudiyya tana nufin, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a littafin al-Ubudiyya yayi ta'rifin ubudiyya cewa ismun jami'un. In ka ce ubudiyya, suna ne wanda ya tattare likulli ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, duk wani abu da Allah da manzo suke so, min aqwali wa af'alin, maganganu da ayyuka, al-zahiratu wal batina, na fili da ɓoye, to wannan sunansa ubudiyya. Kuma ba a zo da mu duniyan nan an kawo ba sai dan mu yi ubudiyya. Kuma duk abin da Allah ya ba mu, ya ba mu ne dan mu bautata masa. Kuma wannan ubudiyya ita ce ƙarshen mataki da bawa zai kai, ba wanda zai wuce ta. Shi yasa annabinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine shugaban da ya cike fal, wato babin ubudiyya. In zai kira shi a gurin ɗaukakawa, sai ya kira shi da sunan ubudiyya. A wajen Isra'i da yake matsayi ne na mu'jiza wanda ba a yi wa wani da shi ba, a yi wa wani Isra'i ba da shi ba. Sara haythu la insiyya yasri bi jismihi, ije inda ba dan adam da ya taba zuwa da jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Da aka tashi aka ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga wanda i tafiyar dare da bawansa. A fagen saukar da Qur'ani, littafin da ba taba saukar da kamarsa ba, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi. A fagen ubudiyya nan ma Allah ya ce wa innahu lamma qama Abdullahi. Fagen dai ƙalubalantar wa'anda ba musulmi ba da Alƙur'ani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A dai fagen Isra'i Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Saboda haka shine shugaban bayi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, wanda daga cikin sahabbai suna tattaunawa da wani Bayahudi, da ya tashi rantsewa Bayahudin ya ce wallazi faddala Musa alal alamin, ya ce ya rantse da sarkin da ya fifita Annabi Musa akan alam gaba ɗaya. Sai shi wannan sahabin, ko sai na Umar ne ya mare shi, ya ce wa taqulu hadha wa Muhammadun baina azhurina, ka ce Allah ya fifita Annabi Musa, Annabi Muhammad yana cikin mu. Da Yahuda ya ce bai da bai kai kara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da su la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, a'a kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Annabi Isa dan Maryam. Faqulu Abdullah, ku ce da ni bawan Allah. An gane ko? Yace ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa a cikin shahadarka kake tabbatar masa da ita, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Sai da aka gabatar da ubudiyya, aka gabatar da risala, saboda tana gaba da ita.
Aka ce abduhu wa rasuluhu, bawansa kuma manzansa. Mala'iku da Annabi Isa su ma ba su kyamaci kasancewarsu cikin ubudiyya ba. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wal mala'ikatu almuqarrabun. Masihu bai kyamaci ya zama bawa ga Allah ba, haka mala'ikun Allah makusata. Allah ta'ala bayinsa wanda yake yafa kurakuransu, bal zunubansu na zunubi da alayira zai mai da shi lada, ya raba su zuwa gare shi da ubudiyya. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. A ƙarshe ya ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Irin waɗannan ne za su yi sabo, Allah ya musanya ta ta koma lada, saboda ibadur rahmani ne. An gane ko? Allah ya ce wadhkur ibadana, wanda suke hada guda uku ne ko? Wastabir li ibadati fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, sittatu alafin ko? Saboda haka ya ce wa in ko wadhkur ibadana, ka ambaci zakakuran bayinmu, Ibrahima, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar kumsa kenan, wa innahum indana lamina al mustafain al akhyar. Allah ya kira su da ibad. An gane ko? Shi yasa Fudail ibn Iyad yake cewa wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Cikin abin da yake ƙara min ɗaukaka da jin isa da na shiga ƙarƙashin faɗin Allah ya ibadi, ya ce kuma ya zanto Annabi Muhammadu ne annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ran kiyama da wannan suna Allah zai kira bayinsa ya ce musu shiga aljanna masu soyayya dan shi. Alakhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun udkhulul janna alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimina udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Allah zai ce ya ku bayina, kamar sauran mutanen da ke gun ba bayinsa ba ne. So waɗannan idafa ce ta tashrifi, kamar yadda ya kira gare su wanda suka yi sabo. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama kul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina da kuka yi wa kanku barna, la taqnatu min rahmatillah, haba kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Kuri mairam, Ubangiji mai gafara ne kuma mai rahama. An gane ko? Saboda haka Allah jalla wa ala ya ce Allah ta'budu illa Allah. Qur'ani ya nusar da ku, ya nuna muku abin da yasa aka saukar da shi, aka yi masa wannan bayani dan kar ku bauta wa kowa sai Allah. Lallai mutumin da zai bi Qur'ani yadda ya kamata, ya riƙe Qur'ani yadda ya kamata, zai tabbatar da a kokon ransa cewa Allah shi ya cancanci bauta, kuma ba wani wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Allah ya ce inni lakum, kuma ta hanyar Qur'ani innani lakum, ta nan za ku san lallai ni dangane da ku, minhu, daga wanda ya saukar da littafin, daga wanda ya fayyace littafin, daga hakimun kabirun din, nadhirun mai gargaɗi ne, nizara zan kunne, wanda da shi Allah jalla wa ala ya sa annabi ya fara. Allah ya saukar masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka na kusa. Ya tara su ya ce inni lakum nadhirun bayna yaday azabin shadid, ni gare ku mai gargaɗi ne game ga wata azaba mai raɗaɗi. An-nadhir al-i'lamu ma'a at-takhwif, shine an-nadara, a sanar da kai abu kuma a tsorata ka a kansa. Shi yasa yake faɗa a hadith yake cewa ana akidukum bi ijzikum, ina ta riƙo ƙugunku, ina jawo da ku baya, ina ce da ku iyyakum wal hudud wa iyyakum wa jahannam. Ku kiyayi kanku kar ku ƙetare iyakokin Allah, ku kiyayi kanku kar ku burma jahannama. Haka Annabi alaihi salam yake ta jawo bayi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi abubuwa da idan bawa yayi zai tsira, zai samu matsala, shine nazara. Wa bashir, kuma mai bishara ne. Albishara labarin da zai sa fuska ta saki, daga albishiratu fata ta jiki, in an baka labari fuska ta canza, to wannan labarin na bishara ne. Shine manzo Allah sallama ya zama bashir, ya zama kuma mubashir.
Shine mai bushara a gaya wa muminai aljanna tana nan. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat. Kai bishara ga wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, lallai aljanna na nan naziransu. So da haka Annabi alaihi salam yana bishara, yana gaya wa muminai ku ci gaba da azuminku, ku kula da abin da Allah ya sa ku, aljanna tana nan tana jiran ku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana cewa maza maza ku yi ɗamara ku tafi aljanna. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya sai na riƙe abin ya haɗe shi, ya ce: ya ghafilan amma khuliqta lahu intabih jidda ar-rahil falasta bil yaqdani wa ra'aita akthara man tara mutakallifan fatabi'tahu wa radita bil hirmani. Yace: ya sil'atar Rahman, ya hajar Ubangiji ita ce aljanna. Hal min khatibin, jama'a ba mai neman ta? Falaqad uridti bi aisaril athmani. Aljanna Allah yayi tallanta da kuɗi mafi araha, har sai da mala'ika Jibril ya ji haushi ma ya ce Allah ya turbuda hancin mutumin da Ramadana zai shigo amma ba a gafarta mai ya samu aljanna ba. Rugi ma'anfu man dakhala Ramadan. Ga ta nan Allah yana tallanta aljanna, yana tallan aljanna jalla jalalu. So da kai ke cewa ya sil'atar Rahmani hal min khatib, ba za ku zo ku nema ba jama'a? Falaqad uridti bi aysaril athmani, ga ki an kawo ki da kuɗi mafi araha. Annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana akwai mutumin da ya zo wucewa akan hanya, ya ga abu na cutar da mutane, ya matsar da shi, ya ce wannan sanadin ya sa Allah ya gafarta mai ya bashi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wacce ta shayar da kare ruwa Allah ya bata aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu aqrabu li ahadikum min shiraki na'ali. Aljanna ta fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa, wannan ru kadhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'umma ta aljanna za su shiga abunsu, illa man aba, sai wanda ya ce a'a ni ba zan je ba. Aka ce wa man ya aba ya Rasulullah, waye zai iya ce? Man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun da'a ya zama dan aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda iki ya saba mini to wallahi hakika ya ki shiga aljanna. So daka bashirun ne shi sallallahu alaihi wasallama, ya taimaka bishara, ya ce wa anistaghfiru. Abu na gaba kuma an ce da ni da in gaya muku, Qur'ani ya bayyana muku ku nemi gafara rabbakum, ta Ubangijinku. Da Allah ka duba, an kawo maganar istighfar sai a kawo sunan rububiyya wanda yake kunshe da tausayi, wanda yake kunshe da jin kai da rahama. Kamar yadda mutanen Annabi Nuhu da ta tarke musu, abin da ya ce musu kenan, ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Ubangiji na kira mutane na dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, kiran nawa ba abin da yake ƙara musu in ba guje mini ba. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, ya Allah duk sanda na kira su dan ka musu gafara, ja'alu asabi'ahum fi adanihim, suna sa kayan suna rufe yatsun, suna rufe kunnuwansu. An gane kuwa? Asarru su biyar ne, wastakbaru istikbara, suka ta dogewa akan sabo suna faɗin rai. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum, nace ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, Ubangiji mai yawan gafara ne. Me zai muku? Yursilis samaa alaikum midrara, kuri ita zubo da ruwan sama akan ku, wa yumdidkum bi amwal, ita ba ku kuɗi, wa banina, ita ba ku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannat, gonakai si ta ƴaƴa, wa yaj'al lakum anhara, rafuka si ta gudana suna ba da amfani. Annabi Salih shi ma da mutanensa ta tarke musu, haka ya ce musu: ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku jama'ata ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, ku tuba gare shi, yumatti'kum mata'an hasana, zai ciyar da ku daɗi mai kyau. An gane ko? Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, iqara muku wani ƙarfi zuwa ƙarfinku, wala tatawallaw mujrimin. Annabi Hud kai sai suka ya ce kada ku ba da baya. So da haka nan ma ya ce anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Ma'aikin Allah da kansa ya ce ko ni da kuke gani na ina neman gafarar Allah a wuni sama da sau 100 sallallahu alaihi wasallama. Istighfarin sa na ubudiyya ne. Ma'ana Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa Alwabilus Sayyib ya ce abubuwa guda uku, farkon littafin, duk wanda ya tsaya da su to ya gama dacewa duniya da lahira. Abu na farko, in Allah ya ma ni'ima ka gode masa.
Godewa a zuciyarka yadda Allah ya ma, a baki ka furta Allah ya maka, a aiwace kai amfani da wannan ni'imar wajen bauta masa. Wannan shine sharaɗin godiya. In dai kai wannan, to ni'ima ba za ta rabu da kai ba. Na biyu ya ce in ya jarrabe ka, kai haƙuri. Haƙuri a bisa jarrabawa, haƙuri akan ɗa'ar Allah, haƙuri akan ƙauracewa saɓan Allah, haƙuri akan musiba da Allah yake ɗora maka ba tare da surutai da komai ba. In kai wannan, to kayi haƙuri. Abu na uku shine wannan, ya ce in kai saɓo ka tuba. In dai ka riƙe waɗannan, wallahi ka gama. Su ne unwani na sa'adar duniya wal akhirah. In kai sabo ka tuba, dama kai baka ce ma'asumi ba ne ba kai ko? To in kai sabo ka tuba, shikenan. Da Allah jalla wa ala ce sari'u ila maghfirati, maza ku yi rige rige zuwa ga neman gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa janna, ku yi rige rige zuwa aljanna, arduha as-samawati wal ard, faɗin ta mutum ɗaya mata kai sama da ƙasa, uiddat lil muttaqina, an yi tanadin ta ga masu takawa. Allah ya lissafa daga cikin halinsu, walladina idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata abu mara kyau, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai kawai kaga suna neman gafarar zunubansu. Ka kenan Allah ya faɗi cewa masu takawa suna zunubi amma suna neman gafara. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai idan ba Allah ba? Masu sabo ne fa Allah ya ce, ya kira su da ibadi, ya ce ya ibadi, ku bayina, alladhina asrafu ala anfusihim, wanda kuka yi wa kanku barna, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yadda ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah dan kun yi sabo. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah gafarta zunubai yake gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai rahama ne. Saboda haka ƴan uwa, mu tsananta, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. An gane ko? Rabbakum thumma tubu ilaihi, sai kuma ku koma ga Allah. At-tauba tana nufin komawa ga Allah. In Allah ya so ka da alkhairi, sai ka bar hanyarsa, sai yi maka muwafaka kuma ka dawo, kuma sai ya karɓe ka, jalla jalaluhu. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah ya dawo da su gare shi dan su komo gare shi. A littafin Ibn al-Qayyim rahimahullah mai suna Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, ya ce asalin bawa da Allah ya halicce shi, lokacin da ka zo duniya kafin ka balaga, ɗan gata ne kai a gun Allah, ba a rubuta ma sabo, kuma kana a nafsun zakiya, ko a qatalta nafsan zakiya, baka da sabo, ba zunubi ko ɗaya tare da kai kana yaro. To idan ka girma kai hankali, aka sama alƙalami, me wanda ya nuna maka ƙauna ya halicce ka a ciki mataki bayan mataki, aka fito da kai ya dinga haɓaka ka, ka girma mataki bayan mataki, kai hankali, kai ta cin arzikinsa kana wadaƙa a ciki, amma bai sa ma alƙalami ba sai da ka shekara 18 a malikiya. Duk wannan gatan da ya maka, amma ka ce bai yi ba, sai ka kwashe kayanka ka rabu da shi, sai ka tafi gurin makiyinka, shine shedan. Da ka tafi gurinsa, shi kuma ya fata-fata da kai. To da ka ebo kayanka ka dawo ga Ubangiji, ba zai ce a sai da kaga can ba bullewa za ka dawo guna ba. A'a, Allah zai karɓi kayansa jalla jalaluhu. Zai karɓi kayansa, da ka dawo sai Allah ya karɓe ka, sai Allah ya saurare ka, dan ya san kana da rauni, ya san kai baka san kanka ba ma, innahu kana zaluman jahula. Wani daga cikin magabata ɗalibin sai ya ce ala gafarta malam, shedan yana sa ni nakan yi sabo. Sai ya ce ka tuba. Ya ce in na tuba sai kuma na kuma, ya ce ka kuma tuba. Ce in na kuma na kunkuma, ya ce ka kuma tuba. Ya ce har yaushe? Ya ce har ka kular da shedan ka ba shi haushi. Tunda da in ka tuban cikakken tuba, Allah zai karɓa. Magana za ka sake yi wannan, Allah ya san rauninka ne. Abinda ba a so ka dinga yi kawai ka ɗau abun kamar ruwan sha kawai ka ce baka tuba. Shi yasa Allah ya ce anistaghfiru rabbakum, ka gaya musu su tuba, thumma tubu ilayhi, ne mu gafara tuba zuwa gare shi, yumatti'kum. Ai ko wani mutumin kirki ne ya ma alƙawari, zaka ji nutsuwar zai cika ma, ballantana Allah ya ce ka tuba zan ji yadda kai daɗi kuma ya fasa. Zai yi? Ba zai yi ba. Yumatti'kum, Allah ya ce zai ji da kai fa daɗi. Sai ya ce kuma mata'an hasana, kai jin daɗin ka mai kyau ne, dan ka san ƙarni ai an jiyar da shi daɗi amma nasa ba mai kyau ba ne ko? Allah ce fastamta'u bi kalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum wa bi khalaqihim wa khultum kalladhi khadu. Eh, Allah ya ce tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Ku arna ku ji daɗin amma kuma ku tace to kai naka mata'an hasanan ne.
Ba bashi a cikin jin daɗinka. Kai jin daɗinka ma lada zai dinga yi, domin ka ji daɗi ka gode Allah, ka samu abin da kake so ka gode Allah, ƙara ma lada. Amma arne jin daɗin da yake ji rabansa na lahira ne. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhahabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. A bajirar da arna a bakin wuta ce, a ai ku kun tafiyar da jin daɗin ku a duniya, a can kuka more. To kai mata'an ne hasana. Sannan Allah jalla wa ala ya ce ila ajalin musamman, haka zai tajiyar da ku daɗi zuwa wani ambataccen lokaci. Wanda yake nuna wasu da suke da fahimtar kan cewa in mutum yana musulmi dole sai ya sha wahala, wallahi ba haka ba ne. A ƙwarai da gaske wani yana ganin cewa ai duk musulmi kawai dole sai ya sha wahala. A'a, dan an ce duniya kurkukun mumini, ai duk jin daɗin musulmi a duniya in an kai shi aljanna ai kamar kurkuku yake. Wani ya taba ganin Sayyidina Ali Zainul Abidin, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ali ibn al-Husayn, wannan da Faras dako yake mai waƙa ko hadha alladhi ta'rifu al-bataha'u wa ta'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu hadha ibn fatimatin in kunta jahilahu bi jiddihi anbiya'ullah qad khutimu. Shine wata rana wani ya gan shi ya ci ado, dama mai kuɗi ne, sai ya ce da shi, ba Yahude ne, ya ce da shi, da Allah ina da tambaya. Ya ce to kakanka ya ce wai ku duniya kurkukun ku ce, mu kuma aljanna mu ni fari biri gata duk faci, kai kuma kana jin wannan daɗi. A nan ma yayi daidai, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce a duk daɗin nan da nake ji sanadin aljannar da Allah ya ajiye wa mumuni, ai a kurkuku nake, kai kuma duk wannan wahalar da kake sha, wutar da zaka je ka shiga, ai aljanna kake. Kaga an fassara su da haka ba dole ba ne kamar yadda wani zai ɗauka wai dan kana musulmi dai ka tashi a wahala. A'a, in ka bi sanadin da zaka ji daɗi, zaka ji daɗi abinka, kuma jin daɗi mai kyau. Ka ci abin da kake so, ka nemi halak ka sha. Ba Allah ne ma ya ce wa bitagu min fadlillahi ba, ku je ku nemo daga falalar Allah. Ba Allah ne ya ce a ba da zakka ban baka nema ba ka tara ka ci zakkan, ka fidda zakkar. Allah yana cewa a ba da dukiya a aikin addini, baka nema ba za ka samu kai addinin. Allah ka datar da mu. Allah jalla wa ala ya ce wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, a ƙarshe duk ma'abocin falala a bashi falalarsa an je lahira. Wa in tawallaw, in kuka ba da baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, to ina ji muku tsoron azabar babbar rana. In dai aka ƙi bauta wa Allah, a kalli Qur'ani a bauta wa Allah, aka ƙi wannan, aka ƙi yarda da kasancewar an manzantarsa sallallahu alaihi wasallama, aka ƙi tuba, aka ƙi istighfari, to azaba ce, Allah ya kiyaye mu. Ila Allah marji'ukum, kuma ku ji da kyau, duk gaba ɗayan kuma ku zuwa ga Allah ce, ƙwara ma ku gyara tsakaninku da shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Allah ya ce ala, malam mai Jalalain ya kawo athar cewa akwai hadisi da ya zo a cikin Bukhari, waɗansu daga sahabbai idan za su kusaci iyalansu sai su dinga jin kunya saboda sun cire kayansu kuma ya kalli sama, ko kuma in za su shiga ban ɗaki cire kaya suna ɗan lallan kwashe kirazansu. Wasu kuma ce ta sauka ne akan munafukai lokacin da suke, wasu sun ce kuma mushrikai suke kakkautar da kirazansu. Shine Allah ya ce ala, ku saurara, innahum yathluna sudurahum, su suna matsar da kirjinsu, suna ɗan kaucewa, liyastakhfu minhu, wa a ganin su dai suna iya ɓoye wa Allah. Yace ala, ai ku saurara. Kuma idan aka kalli zahirin abin kaga zai wuya a ce su mumunan ne, an gane ko, duk da yake ga wancan asar din. Shi yasa suka fassara kai tsaye ana nufin mushrikai, domin mushriki ne yake jin cewa zai iya zuwa ya wani guri ya bace, Allah baya ganin sai wani abu. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Ala, Allah ya ce ku saurara, hina yastakshuna thiyabahum, ai san da mutum baya lulluɓa da tufarsa, ai kaga dai daga shi sai kayansa ko, to Allah ya san me yake ciki. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah ya san duk abin da suke ɓoyewa a cikin rigar ma, a ƙirjinka ma. Innahu alimun bi dhati sudur, Allah masanin duk abin da ke cikin ƙirji ne. Nan kumsa take, kuma izu mai kumsa shida ne. Wa ma min dabba lilladhi ilaihi yuraddu ar-rahman, sai kuma wanne ne? Wala tujadilu. Allah jalla wa ala ka datar da mu abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada kai, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ka anshi addu'o'in mu, Allah ka taimaki rayuwar mu. Allahumma arhamna bil Qur'an al Karim wanfa'na warfa'na bima fihi min al ayati wad dhikri al Hakim. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wastajib da'awatina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.